Na gaya muku ku bari a yi magana kan adalci, kar ku doki son zuciya da son rai ku yi magana da shi. In ka doki wannan son zuciya da son rai ka yi magana game da mutum, to ba za ka duba gaskiyan zancen ba. Kaman wannan bawan Allah da ya kiran shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami. Jiya nan kan Kibla FM, na yi wasu maganganu da muka gama wannan shiri, an samu wasu ta kasa suka ta yi ma Kibla FM sako. Na yi dariya, na ce musu kaman, ni in ka ga na yi magana kan abu, na ce maka kaman abu kaza kaza ne. To, bincike na da fahimta nan da na yi shi ya nuna mini abin kaza ne. Amma son rai da son zuciya ban sawa cikin lissafi, wannan shine gasken zance. Za ka gan abu karara gashi nan fari ne, wani kuma she masa wai a'a ka ce ja ne. To ba mu yi wannan aikin ba. Mu abin da muke gani, in fari ne mu ce fari ne, in baki ne mu ce baki ne. Simple. Da ka faɗa gaskiya ka huta. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu yi wani guntun magana ne. Zan kara wani magana ne a kan wannan maganganun da jiya muka yi on Kibla FM game da Sheikh Professor Isa Ali Pantami, inda wasu mutane da dama suke son su mai da shi wannan bawan Allah suna so ya look kaman jahili ne, kaman wani individual ne da yake bai qualify ba ya yi wani abin da yake ni a lissafi ma ya overqualify. Amma shi kuma inda yake so ya serve kenan. Abin da ya isa na ce Professor Isa Ali Pantami ya overqualify wannan position ko wannan takara da yake sayawa na governor na jihar Gombe State, Nigeria. Shi ne me? Shi ne ƙasar Nigeria tana cikin continent na Africa. Ko ba haka ba? To cikin Africa kuma manyan shugabannin Africa su ne wa? Su ne shugabannin ƙasashe na Africa. Ƙasar Nigeria, Ghana, ina ne ka ta tafiya haka nan. Su ne shugabannin leaders na Africa kenan, wanda aka sa kasa dungun ko ƙasashe dungun a hannunsu su riƙe wannan abin da iliminsu su yi tafiya da su tafiyar da sha'anin ƙasar. Su ne shugabanni. Ko ba haka ba? In ka zo kuma ka so ko wannan man shugabannin ƙasashe ka zo su governors da sauransu. Yanda tsarin yake kenan. Wasu kasashenmu daga Africa, daga shugabannin kasan she ministoci. Tsarin da yana nan yanda yake. To ina son a mutum ka buɗe kunninka da kyau, ka san kamar Fuad Umar yana magana ne based on facts, abin da yake gashi nan bincike ya nuna. Ubangiji kuma ya sa duniya duk inda kake sauraron on Kibla FM, kai kuma kana da waya ne da internet, ka je ka yi wannan researching ga, ka duba ka gan gaskiya. Ya so ka gan gaskiyan, kar ka bari wani son rai da son zuciya ya sa ka ce baka so wani, shi yasa za ka mai da shi ya look kamar wani empty person, wani mutum ne da yake bai sa abin da yake ciki ba, ba mai ilimi ba ne, bai san, bai qualify ba. Za ka ga wasu haka suke bari abin yake look. Shi yasa irin mu independent minded people, in muka disagree, she mai shi ce maka za shi ka maka wani audio, za shi ka maka wani kaza. Amma mu ba mu buƙatar wannan. Abin da muke buƙata shine abin da bincike zai nuna karara na qualification mai shi. To binciken da ni na yi tun jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, inda idanu na ya tafi da kunnuwa ne shi shiga, na yi bincike. Wannan bawan Allah da kan shi Professor Isa Ali Pantami, wanda ɗan takara ne na wato jihar Gombe State, Nigeria. Na doke shi, na doki background shi academically, zan na compare, na auna gashi nan ga shugabannin ƙasashen Africa duka, ka tattara su wanda suke kan mulki yau, kowane kasan Africa shugabannin da suke mulki. Shi Professor Isa Ali Pantami yana gaban 85% wannan shugabannin nan wurin wato academic achievement da qualification. Mutum ka duba da kyau fa, Shugabannin da suke kan power aka in ka na ce shugabannin kuma, bari in ba ku wasu misali. Ka duba wannan mutumin ga, in wani ya zo ce maka kaman jahili ne, ko ce maka kaman a bai san komi ba, ko a bai cancance ba, ka use kwakwalwanka, ka aje son rai da son zuciya gefe. Mu duba wani kasa kaman Kenya, shugaban ƙasar Kenya ana kiran shi William Ruto. In ka aje resume na Isa Ali Pantami, kuma in ka aje kuma academic qualification shi, Isa Ali Pantami ya fi shi, shugaban kasan Kenya kenan. Haka kuma in ka zo ƙasar wato Ivory Coast, Alassane Ouattara, in ka ajiye academic achievement shi ko qualification shi, Isa Pantami ya fi shi. In ka zo Senegal, shugaban kasan Senegal wato Basiru Diomaye Faye, in ka ajiye shi kuma Pantami ya fi shi. In ka zo ƙasar South Africa, wato Ramaphosa ko yanda wannan shugaban nan, shi kuma academic qualification Isa Ali Pantami ya fi shi. In ka je ƙasar Rwanda, Paul Kagame, shi soja, wani soja ne da wani wangade, shi kuma Sheikh Isa Ali Pantami professor ya fi shi. In ka je Liberia, Joseph Boakai, in ka aje shi kuma nashi bachelor degree shi ka aje nan, Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya fi shi. Kai, shugaban ƙasar Morocco, sarkin nan shi wato Muhammad, sarkin nan, in ka aje shi kuma gashi nan shi ke tafiyar da sha'anin Morocco duka gaba ɗaya, shi kuma Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya fi shi. To haka za ka ta yawo, ka ta yawo, ka ta yawo, in ka compare su shugabannin Africa gaba ɗaya, Sheikh Isa Ali Pantami yana cikin min, yana cikin top 15%, yana gaban 85% shugabannin nan. Duk inda kake duniya ka je ka yi research, ka gan kaman factin kenan. To kenan irin wannan mutum, ya za ka yadda wani ya zauna cikin wani lungu ya doki waya ya ci tuwo kawai, ya ba ta koren shi da lewa, shi kira hakan waya zai ce maka wai bai sa abin da yake ciki ba? She mai shi ce maka bai san abin da yake ciki ba. She na ce muku a'a, abin da mu idanunmu ya gani da bincikenmu yake tabbatarwa, ba ƙaramin mutum ba ne, amma ba wai dole she ka so shi kana kaunan shi ba, a'a, amma fact nan ba za ka change ba. In ka zo wato Bachelor of Technology, Computer Science, Masters of Science, Computer Science, Masters Business Administration, Technology Management, Postgraduate Certificate in Research Methods, a Doctor of Philosophy, Computer and Information Systems. Gashi nan ka ta zuwa, Professor of Cyber Security, highest academic rank, highest. Shi aka ce maka wannan mutumin da ke da abin nan da yana gaban 85% shugabannin ƙasashen Afirka gaba ɗai, shi wani ya zo ya doki wayan shi kunna ya ce maka wai shi bai qualify ba ya zama governor wani jihar ɗaya. Mutanen Afirka, ya kamata muna yi abu, mu ta yin abin nan da tunani, da zurfin tunani, da adalci da gaskiya. Ba ƙaramin mutum ba ne. Fact nan shi ke gawo. Duk da kake duniya ka je ka duba wannan abin ga, ba wani ke fada, Fuad Umar ke fada ba, gaskiyan nan kenan. Ba ƙaramin mutum ba ne. Ubangiji ya mishi baiwa. Wannan baiwan kuma za ka yi magana game da shi, kaka bari ya dame ka. Eh, yana da kurakurai, ba masu mi ba ne, amma wa'anga key facts ga, a ce maka yana gaban shugabannin Africa gaba dai, over 85% su yana gaban su, yana cikin top 15 in ka compare shi with leaders, presidents of Africa da su prime ministers da shi yana gaban 85% kuma yana top 15%. Sai ka ce wai bai qualify ba ya run for governor na jihar ɗaya cikin ƙasar Najeriya. Kaga wurin muke gaya mu kaman nan Cable FM muna yin abinmu ne based on facts, akan gaskiya, ba wani kame-kame wani haka-haka. To yanzu ka je ka kawo wanda yake bai kaunan Sheikh Isa Ali Pantami, ka ce mai shin nan, to tun da ya ce Sheikh Isa Ali Pantami kaza kaza ne, ce shi kuma ya zo aje nashi A compare da na Sheikh Isa Ali Pantami. Kaga mishin ya kasa. Kenan me? Kenan kaka bari ba masu mi ba ne, amma wannan ka zo ka ce bai qualify ba da wasu maganganu ire haka nan na ya expose mutum kamar kana son rai da son zuciya, ya expose ka. Shi yasa waɗanda kuke yin wannan abin nan, mu muna kawo muku fact nan no, kuma muka zo da fact nan, kuma duk inda kake duniya kuma muna gaya maka ka je ka yi ƙoƙari ka yi me, ka yi wannan binciken, abu guda gudan shi zaka gani. Ba ka zo ka ce kamar Fuad Umar ya je saka kan kwamfuta, a yana wurin nan ka gani. To in ka gan wannan abin nan, ka she ka tafi kuma ƙasashen Africa duka shugabannin nan, ka doko academic background su da qualification su, ka aje na Professor Isa Ali Pantami, ka yi binciken nan da na sa ka je ka yi, ka gan kamar 85% shugabanni, president, prime ministers na Africa duka academically yana gabansu, more achieved, more qualified. Sai ka zo ka ce wai jihar ɗaya za ka zo ka ce wai bai cancance ya yi wannan takara ba, bai cancance a sa jihar ɗaya hannun shi ba, amma 85% da yake academically qualification su ya fi nasu, su an sa kasa dungun hannunsu. Come on. Ya kamata mutum kaka zo ka bari wani rashin kin mutum da hasada da bakin ciki ya sa in ka gan wani achievement shi ko ya qualify for something shi dame ka. Naka ne ka yi bincike, inda binciken ya tabbatar maka kaman ba haka abin yake ba, sai ka duba wani wuri daban. Amma binciken ya tabbatar abin na yanda yake kenan, malam, da ganunka ka ce masha Allah kawai. Bari mu doko wani kira kadan. Kana sauraron ma wannan lokacin Qibla FM, ka kira mu ji wato maganan bakinka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Malam Mustapha Fuad.
Ina gajiya don wa daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Sa'idullah daga Libya, Sabha.
To masha Allah, Malam Sa'id, bismillah on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Yawwa, gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin wannan program naka wallahi. Malam Ali Isa Pantami mutum ne wanda yake da hikima, sannan kuma gaskiya yana da ilimi.
Sosai.
To amma ni abin da yake ɗaure mun kai shine Najeriya. Zan ga yanzu nan Libya kaga ya Afirka ce. Ba wani gida da ka isa ka je ko wata ma'aikata da ka isa ka je wai ka ga hoton ɗan siyasa, ko kuma a ce wai ɗan siyasa zai zo wai ka ga wai wani mutane sun tafi sun yi sun bi shi. Amma wallahi Najeriya ni na rasa abun da ya wannan mutanen gabaki ɗaya, abun tausayi wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi muna fatan Allah ya sa idan zai zama alkhairi, idan har zai wayarwa da jama'a kai, a adalci, ya zamto an samar da wasu abubuwa na rayuwa, to Allah ya bashi.
Amin. Amin. Kai addu'a mai kyau.
Amma su kuma shugabannin Afirka, musamman gaskiya na Najeriya da Niger, wallahi tallahi zai ga kai abin ma dai wasu maganganun ba su faɗu ba.
Dan wa abin da nake gaya muku ne, mu zo kan maganan nan shi ne waɗanda suke kwankwanto shin Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya cancance ya zama governor na jihar Gombe. Shi nake gaya maka, bincike ya nuna 85% shugabannin ƙasashen Afirka gaba ɗaya suna bayan shi wurin qualification academically. Yana cikin top 15. Hankali na doka wani ya ce maka wanda yake ya fi 85% shugabannin na an sa kasa dungu hannunsu. She kai ka zo ka ce wa jihar ɗaya bai cancance zama gwamna ba. Hankali na doka, danwa.
Wannan mazancen banza ne, wannan mazancen banza ne, Malam Mustapha Ari. Ya za a yi mutanen da gashi nan suna zama gwamnonin, wani turancin da suke yi kai sai ka rufe baki, sai ka wani idan suna yin turancin, in ƙarya turancin ake, sai ka wannan kamar a ce karyawa zai ce ba furta harafan ma ba daidai suke ba, malam.
Gaskiya ne.
Kuma a zo kan ɓangaren addini.
To yanzu ba waɗanda suka ce wai jiya wai suna da ja da magana da na yi jiya na yau na kawo sabo, je ka ce musu su zo su karyata wannan, domin su ce kamar ba mu da hujjan fada abin da muka fada jiya na yau na zo na dawo na nan, je ka daure su, ka daure su ka kawo su, ka daure kafafan su kawo su.
Malam Malam Mustapha.
Eh.
Wallahi rashin wayewa ne mutumin da ya san Allah, ya san a wannan yake muna mai kyakkyawan zaton cewar insha Allah ya ce yake jin tsoron Allah ya karanta, ba zai ebi dukiyar al'umma ya almubazzaranci da ita ba.
Gaskiya ne.
To ya za a yi wannan su kuma gabaki ɗaya hatta salati da za su yi annabi da Hausa suke, saboda ba za su iya da Larabci ba.
Na ma mun gode maka da kira, Allah saka da alheri. Wato muna nan kan factin nan. Ka gani kenan, in gaskiya gaskiya ne, in ka faɗi kana ya ka dawo ka zo ka yi irin wannan magana da nake yin ya. Ka gani, shi sa duk wanda ka ji magana da muka yi jiya kan Cable FM, shi yau na sake dawowa na kawo maka wato more info. Na ce maka kar ka ce ka yarda 100% ka ga dama, amma je ka yi bincike. Ka doki maganan da muka faɗi maka, ka auna da bincikenka da abin da zai gwada maka. Ka gan kaman gaskiyan kenan. 85% shugabannin ƙasashen Africa academically qualifications su yana bayan na Sheikh Professor Isa Ali Pantami. 85% bi ma'ana shi yana cikin top 15 in ka tattara shugabannin ƙasashen Africa duka, in za ka zaɓe top 15, shi Sheikh Isa Ali Pantami camfin shi kenan, grupin shi kenan. Sauran 85% suna baya. Shi wani ya ce mai kamar wai wannan mutumin ga shi bai qualify ba ya zamo governor na jihar ɗaya Gombe ba. Hankali na doka. Ka gan kamar meshin nan da zai maka iri wannan lissafi bai da basis, domin gashi nan waɗanda aka ba su kasa ɗaya aka sa nusu kasa dungun sun 85% na bayan su. Shi wani ya ce maka kamar wanda shi yake cikin top 15 na bai qualify ba. Kaga nan nake cewa kamar kaka bari wani bakin ciki, wani hasada ya sa kana faɗin maganan da yake binciken bai support. Kana faɗin maganan da binciken bai support, binciken yana nan. Shi yasa na kawo muku wasu misalai shugabannin ƙasashen Africa. Na gaya maka few examples da na baku. Na ce ka je ka duba shugaban kasan Kenya, ka je ka duba shugaban kasan Ivory Coast, ka je ka duba shugaban kasan Senegal, South Africa, ka je Rwanda, ka je Liberia, ka je Morocco, dukkansu in ka zo ka aje academic wato qualifications su, background su, suna bayan Sheikh Professor Isa Ali Pantami. Nashi na da strong mu fielding kuma da yake da qualifications nan suna da ƙarfi. Amma wani shi zo na maka wani maganan baya, asada da bakin ciki bai da kyau. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sheikh Fuad. Kuna tare da Shehu daga Spain.
Masha Allah, Shehu daga Spain, a fata alheri. Bismillah, muna sauraron ka on Cable FM.
Masha Allah.
Barka da sallah kuma.
Alkhairi baki ɗaya. To barka ka dai, Allah ya maimaita mana ya ji kan magabata.
Amin ya Allah. Amin.
Masha Allah. Wato ina sauraron wannan program tun jiya a da yake ina wurin aiki. To yau dai Allah ya sa na dan free kaɗan. Wato abin da kenan ne, Sheikh Fuad.
Na'am.
Ka ga mu mutanen Afirka. Wato shi dai rokan Allahn gaske.
Gaskiya ne.
Shi rokan Allahn gaske. Saboda in ka doki hankali, mu ajiye ma batun ilimi gefe. In ka doki hankali a hankalce, ka duba mu mutanen Afirka, yanda muke tafiya, yanda muke mu'amala ta rayuwanmu, she ka doki wannan hankalin nan ka zo da shi outside Africa, kamar mu ce can America, ko mu ce Europe, ko mu ce Asia, ka gan za a samu bambancin rayuwa a hankalce.
Gaskiya ne.
Me ya kawo haka?
Me ya kawo haka?
Mu hankalinmu da Allah ya bamu nan, wani hankali ne ta wani duniya daban, ya ba falare wani hankali ta wani duniya daban. To she mu komo baya, mu binciki kanmu da kanmu, mu tambayi kanmu da kanmu, ina matsala take?
Ina matsalan take?
To da matsala take kuma wuri guda ne tak, ba biyu ba.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bawa mutum, komin lalacinka, kada ka yadda a samu wata kankanin abu ta hasada, ta nukura, ta bakin ciki tare da kai. In dai ka samu kanka Allah bai jarrabe ka da wanga abu ba, ka gode wa Allah. Allah ya so ka.
Gaskiya ne.
Abin da ya lalata mu kaf kenan, Sheikh Fuad, mu Afirka muna kin juna, ba ma kaunan juna, ba ma nufin alheri wa juna, ba ma son kawunanmu, ba mu son kanmu da kanmu. Don in muna son kanmu da kanmu, ai da ya kamata mu yi kishi. Abin kunya ne a ce yau falare su mallake mu kasansu, su zo kasanmu su mallake mu. Saboda me? Zukatanmu bai da kyau. Allah ya zabi muna masu ilimi cikinmu, waɗanda yake ya haskaka musu haske na ilimi, matukan ilimi. Amma saboda ita hasadan, she ka ga ana daskaratar da ilimin nasu.
Gaskiya ne.
Ana shafa mishi kotali da bakin fenta.
Gaskiya ne.
Yau mu gode wa Allah, kaga binciken ga da kai kan wanga bawan Allah. Za ka samu mutane 95.8 or 99.9% hankalinsu bai ba su su yi binciken ga da kai, ka gano wato matsayin wanga mutum, ashe ba ƙaramin mutum ba ne.
Karamin mutum ba ne.
Ilimin da ke tare da shin ga kuma duka. Ai in Allah ya so ka, she ya baka sanar da kai ilimi, ilimin nan da ya sanar da kan nan amana ne. Da wannan za ka gyara kanka, ka gyara waninka da shi.
Gaskiya ne.
To shi Allah ya baku irin wa'anga mutane, har Allah ya ba shi dama ya yadda ya zo ya sa kanshi cikin soso ko kuwa cikin yanayin da zai ceto ku, ku talakawa da yake kuna cikin region shi, ko in ce kuna cikin kasan shi. Me ya kamata ku yi? Ai shi ya kamata ku mara da baya. Saboda me? Wannan ceton nan ya shafi kowa da kowa.
A aje hasada da bakin ciki gefe.
Gefe. Ajiye kaman a yaya wan dan uwana baki ne zai zo ya shugabanci, zai zo ya samu kaza ya fi, a'a, bar wannan gefe. Wannan abin da zai zo da shin nan, ko ba kai ba, ya shafi danka, ya shafi jikanka, ya shafi, ya shafi, ya shafi, ya shafi. To kaga inda sauƙi ke zuwa kenan. To ni tunanina ma yana matsayin waton wanda zai yi takara da zai saya matsayin gwamnati ne. Ban ma san jiha ba ne. Ina duban gwamnatin kasa ne.
Jihar ne.
Ka gani ko? Don wanga matsayin shinga da yau ka waye muna kai kanga. Ai ko gwamnatin kasansu, ina da yakinin yana da qualification da ya fi shi.
A gaskiya ne. Yana ga qualification shi na gaban na President Tinubu. Wannan gaskiya ne. Fact.
Kwarai kuwa. Kuma ga alhairan da ya yi. Kuma ga shi nan bawan Allah mai ilimin fari da baki, mai ilimin addini, mai ilimin komi da komi. Ko yaya mutum kuma kake, za a iya samun kuskurenka. To, amma sai a duba kirkinka da wannan kuskuren nan, waye rinjayi wani. Inda point yake kenan. Kuma yau Malam Shehu Ali Pantami, ko da ba ka son shi, yau ni da ke maganan ga ai ba mutumin Najeriya ba ne, amma ina kaunan Najeriya da alkhairi. Ina kaunan Najeriya da alkhairi. Ina kaunan duk Afirka da alkhairi. Ina kaunan duk duniya da alkhairi.
Kamar yadda gwamnatin America ya ce wai American first.
Shehu, Shehu, Shehu daga Spain.
Na'am.
Ina son ka kare buɗe kunnuwanka ka ga waɗanda suke son su minimize qualification Sheikh Professor Isa Ali Pantami. Su zo da hankalinsu nan kuma su ji da kyau. Akwai wani kasan da muke kiran shi South Africa, ko ba ka ba?
Na'am.
Kaga wannan kasan nan na South Africa nan da suka zo a tun lokacin da aka sake wannan Nelson Mandela, aka same shi Nelson Mandela, Jacob Zuma, Thabo Mbeki, da shi wanda ke kai da wanda suka zo, dukkansu qualification su na bayan na Sheikh Professor Isa Ali Pantami.
Allahu akbar.
Shugabannin wannan kasan nan dukkan nan da suka zo, Mandela, Jacob Zuma, Mbeki, ina ne ta dukkansu. Amma wani sai ce maka kuma duniya gaba da kowa san kaman South Africa for so many years suke lead Africa economically da kuma wurin technology da sauransu. Amma shaka ce maka shugabannin kasan nan da suka zo suka wuce South Africa nan duka, daga kan Mandela ka zo wanda ke kan yau, dukkan su qualification su na baya na Sheikh Professor Isa Ali Pantami. Amma shi ka ga ka rasa ya mutum za ka zo kuma ka deceive mutane, alhali ga abin da yake yana nan. Nan mu muka ce maka mu adilai ba mu yarda da wannan ba, mun faɗi gashi nan karara.
Sam kuma hal abada.
Gashi nan. Duba, aka je irin wannan zaman da ake yi na shugabannin kasa na AU, a ce maka President Ghana, South Africa, Senegal, menene. In ka zo ka je Sheikh Professor Isa Ali Pantami wannan zaman yana cikin top 15, 85% wannan zaman na sun zauna bayan shi. To kaga ya mutum gashi na bin kuma duka inda kake duniya ka je ka yi. Shi yasa na bada misalai na ce maka shugaban kasan Ivory Coast Alassane Ouattara yana bayan wato Professor Isa Ali Pantami. Wato Rwanda Paul Kagame yana bayan shi. William Ruto Kenya yana bayan shi. South Africa yana bayan shi. Senegal yana kama na tafi haka nan ta
Eh, ga na kasan shi da kanshi yana bayan shi.
Tinubu yana baya baya. Kaga ya zo ana maka batun jihar, ana wannan shugabannin ƙasashe ke nahu.
Ai wato Sheikh Fuad, shi Sheikh Ali Pantami ya fi ƙarfin wato ya zama gwamnatin jiha.
Shi yasa na ce maka ba ya overqualify, amma dai shi kuma inda yana kaunan mutanen shi ne, shi yasa ya zo ce wurin zai saya. Ka fahimta ku?
Kuma kana ji Sheikh Fuad, wani alheri ne Allah ke nufan mutanen Najeriya da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa ya tabbatar da yardan wanga bawan Allah, ya yarda har ya sake kanshi. Wato ya zama politician. Ya sa kanshi cikin politics da ƙarfi. Wani ceto ne Allah zai ke son ya ceto su. Don yanzu in ka lura da sistemin Nigeria, suna cikin wani hali da yake ta kakanikayi. Saboda ta kowane huska ana samun kalubala a ciki. Ta wurin kidnapping ne, ta wurin kaza ne, ta wurin rashin haɗin kai ne, gashi nan dai daban-daban daban-daban daban. To she Allah na son ya samo muku wani mafita. To in ba ku yi ƙoƙari kun roki Allah ya tabbatar da wannan abin ba, a'a, za ku ci gaba fa da shan wuya. Eh, za ku ci gaba da halinku saboda shi Allah haka yake. Ya nufe ka da alkhairi, in ka ture, ai shi kenan ba ka so. She kenan ashe ya kai da wanda yake so.
Gaskiya ne.
To ka gani ko yau in ka duba abin da ke faruwa South Africa, ga shugaban Ghana ya je ya kwaso mutanen shi. Amma naku shugaban kuma da hakikan yana da mutane nan wurin, me yasa shi bai zuwa ya kwaso nashi? Kaga yana daga cikin kalubala na Najeriya da yake ya kamata wani abu haka ne in ya faru, mutanenka na shan wuya a wata wuri, kai ƙoƙari kai shugaban kasa ka je ka tattaro abinka ka zo da su, naka ne. To ina da yakini wanga bawan Allah da shi shine gwamnati.
Hey, bari ga maka kuma, kana ji?
To da Na'am.
Ka san ƙasar Ghana, ƙasar mu Ghana, kana ji?
Na'am.
Tun daga farkon shugaban ƙasar da muka karɓi independent, President Kwame Nkrumah,
Kurma, na'am.
Har ka zo kan wanda suka zauna kan shugabanci duka, har da wanda ke kan yau, qualification su duka yana bayan Sheikh Professor Isa Ali Pantami.
Allahu akbaru.
Tun wannan lokacin nan, je ka yi bincike, suna bayan shi.
Allahu akbar.
Ka gane ko? In ka zo ka samo wani kuma, za ka zo ka compare da shi, shi dai ka ce kamar mai shi da za su saya su buga, amma baka ajiye mai shi gaban shi. Bai yi.
Gaban shi. Wane mutum?
Ka gane ko? Shi dai ka zo in kai sa'a ka kawo wanda yake zaka ce za su buga da shi, amma baka aje mai shi gaban shi.
Gaban shi, gaban shi dai baka shiga.
To Ya za a ce maka wannan mutum zai zo na sai takarar jihar, ka zo ka buɗe bakinka ka ce bai cancance ba? Wani gashi na ga maka tun independence 1957, ka zo har yau a ce maka baka samun wanda za ka ajiye shi gaban shi in terms of qualification na. Ka zo da academically, shi dai ka yi dabara ka zo ka kawo wanda yake shi da shi za su tsaya, Alasan da Husaini.
She ka je ka tattaro qualification kamar mutane 10, ka zo da shi ka tsaya wuri guda.
Shi da ka je ka zo ka ce za ka kawo Husaini su yi tafiya Alasan da Husaini, amma ba wai ka zo ka ajiye shi gaban shi ba. To wannan za mu ce ba kamar ba ƙaramin mutumin kai fushi.
Mutanen Najeriya su dai duba sha'anin su da kyau, saboda Ubangiji na nufin su da alheri, kada su bar wannan alheri ya guje musu. Kada kuma mutane da dama kuma na jin kamar la'alla suna iya doka ko za su iya dokan batun akida, batun wani abu haka a
Bai wannan nan kana ji, kaga wato wasu ya kamata su gane. Gashi wani mutum da ya ce mini wai shi bai da matsala da maganan da na yi, amma da na ce yana da hairin nan, wai shi na Gombe, bai taba mishi alheri ko su da yawa, bai taba ba shi wani kuɗi ba, bai ba shi kaza ba. Kaga wani kuma
Allah.
There's a selfishness ne, wai shi bai samu ba, bai yi ba kenan, inda shi bai samu ba.
Oyo. Oyo.
Ba haka ake yi ba.
To kaga abin da muke face Africa kenan.
No.
Muna face a lot of things Africa.
Selfishness. Selfishness.
Muna face wallahi.
Mun gode maka ƙwarai, Shehu.
Allah dai sa mu gane.
Mun gode.
Allah ya sa mu gane.
Amin ya rab. Shehu daga Spain, thank you very much da ka bada wannan strong contribution. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Wato gaskiya gaskiya ne. In muna magana, muna maka magana ne karara. Ƙasar Ghana, doki ƙasar Ghana ka yi misali da shi. Tun da aka kafa wannan ƙasar na 1957, shugabannin da suka yi shugabanci, jagoranci ƙasar Ghana tun wannan lokacin na har yau, baka samun ɗayan da zaka aje shi gaba in terms of qualification, ka aje shi gaban Professor Isa Ali Pantami. In ka yi sa'a, shi dai ka kawo mishi wanda zaka ce Alhassan da Husaini ne, suna na equal. Kasa dungun ke na ho. Shi wani ya zo ya ce maka wanda suka yi jagoranci kasa tun 1957 har current, ba ka samu wanda za ka aje gaban shi ba. Shi mai shi ce maka mai shin bai cancance ya sa takarar governor ba. Subhanallah, kaga wannan ba gaskiya cikin irin wannan maganar nan. Domin mai hankali duka shi na auna facts ne, yana duba abin kai, zai cire wani son zuciyar shi aje gefe, ya duba abin karara, ya auna, yi makan shi adalci. Baka rashin wani abu naka dai gashi nan. Ka gani, shi yasa nan Cable FM, waɗanda jiya na yi magana kuka ta wani hunu-hunu ta kasa wai a to na kawo muku, na kara muku kuma. In dai kana son gaskiya, to ka san kamar maganin nan da na gaya maka kamar ya qualify kuma ya over qualify. Amma dai wani lokaci kana over qualifying abu, sai ka zo da kanka a step back domin ka yi wani aiki. Wani lokaci haka min yake. Aimun shi shine ya serve mutanen jiharin shi Gombe, shi yasa ya zo wuri. Amma qualification shi ya fi na 85% shugabannin Africa gaba ɗai. Just ka process abin no. 85% shugabannin da suke shugabanci yau daga Africa duka gaba dai, qualification na shi wato Professor Isa Ali Pantami yana gabansu. Kenan yana cikin top 15 cikin Africa gaba ɗai tsakanin shugabannin nan. Top 15.
Karami abu ne. Duba manyan ƙasashen duniya cikin Africa. Duniya ma na shiga da kauri ma na kawo maka ka ji ƙasashe manya-manya da shugabanninsu, kuma kawo maka su in ce maka man qualification Sheikh Professor Isa Ali Pantami yana gabansu. Duba cikin ƙasar mu United States of America, shugaban ƙasar mu Donald Trump, Sheikh Professor Isa Ali Pantami qualification shi na gaban shi. Ka zo da academic qualification shi, baka hadawa. Baka hadawa. Hakan ka zo da Barack Obama, tsohon shugaban ƙasar mu American ga, in ka zo da qualification shi academically, baka hadawa da na Professor Isa Ali Pantami, na Professor Isa Ali Pantami na gaban shi. Hakan ka zo da tsohon shugaban America Joe Biden, in ka zo ka haje na shi academically, Professor Isa Ali Pantami yana gaban shi. In ta zuwa da kai, je ka kawo President Clinton, shi kuma da ya zo, Professor Isa Ali Pantami academically ya qualify ya fi shi. Kai, je ka kawo President Bush, shi da baban shi duka sun shugabancin America. Ka zo da academic qualification su, Professor Isa Ali Pantami qualification shi ya fi nasu. Academically kenan ke magana no. Ka gani, sannan ka zo kuma professionally kuma yana cikin system, ya aiki, ya hold position including ministerial positions, gashi nan private sector kuma ya aiki. In ka put wannan together, to ka samu wanda yake yana da private sector experience, yana da kuma academic wato qualification. In ka put shi together, irin wannan mutanen nan su ne ake ce maka kamar suna da wannan criteria na executive wato position. Su kenan. Shi sa kaga nake ga muku, mu muna magana ne based on fact, ba mu wani haka haka, wani kame kame, wani bakin ciki, wani wanga, we don't do that. Muna faɗin gaskiya ne. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashir Alhassan Ibrahim daga Kano.
Malam Bashir, daga muryanka.
Mr. Fuad, na ce ai waɗannan mutanen tashin hankali suka shiga ciki, shi yasa duka suke wannan, saboda duk wanda ka tambaya me aibin shi ba zai fito ya faɗa maka ba. Kuma eh to, ka tambayi mutum ya ce bai cancanta ba, ka tambaya me aibin shi, ta ɓangaren karatu ne aibin shi, a'a, ko ta ɓangaren mukamummukan da ya riƙe a baya bai wani abu ba ne, sai ya ce maka a'a, dan mutumin kirki mutumin kirki ne, amma kawai bai kamata ya shigo siyasa ba. To kenan bai kamata mutanen kirki su shigo ba, mutanen banza ne ya kamata su shiga. Ni na fi tunanin wannan duka tashin hankalin daga sun shiga, idan kai comparing lokacin da ya karɓi, lokacin da ya shiga ministry din shi, ina tunanin akwai watan da almost gabaki ɗaya abin da ake haɗa bai wuce biliyan 50 ba, amma a ɗan ƙanƙanin lokaci da ya shiga, wata 1 zuwa 2, sai da ya dawo yana haɗa wajen biliyan 400 da takwas ma ina tunani.
Danwa, batun qualification na bari kai kuma yi maka tambaya. Kaji.
Now.
Ina son tun da aka komo democracy daga Nigeria, lissafo mini shugabannin ƙasar Nigeria tun wannan lokaci 1999 har current.
Now.
Ba ni suna yin su mana. Shugabannin ƙasar Nigeria tun 1999 to current.
Akwai Olusegun Obasanjo.
Obasanjo.
Akwai Yar'adua, akwai Jonathan.
Jonathan.
Sannan aka zo Janar Muhammadu Buhari.
Janar Muhammadu Buhari.
Sannan aka zo kan wannan na yanzu.
Bola Tinubu.
To ina tunanin ne duk a cikin waɗannan da aka lissafo, a yanda bincike yake nuna, Goodluck ne kaɗai mai ɗan dama dama a cikin.
A'a, guda guda biyar ga duka qualification shi Professor Isa Ali Pantami yana gaban su.
Subhanallah.
Wannan magana mutum kai tunani o, mutum kai tunani fa o. Tun 1999 da Nigeria ta komo constitution, in ka je baya kuma ka je kansu Ibrahim Babangida, ka ta tafiya haka nan, dukkansu qualification Professor Isa Ali Pantami yana gaban su.
Ni gabaki ɗaya fa, Mr. Fuad, gabaki ɗaya Pantami bai kamata ya nemi gwamna ba.
Sai nake gaya maka kaman ya overqualify, amma shi ya ce wurin da je. Shi yasa amma muka zo in nan ke muku bayani kan Qibla FM, hankalinka ya tafi wurin nan. Kai je lokacin da aka je aka kafa Nigeria har current, baka samun ɗayan da zaka sa shi gaban shi, shi dai ka kawo wanda za su buga.
Gaskiya babu.
Babu, babu, domin an ce maka kamar mai shin ka duba abin da muke magana, nake faɗi muku nan, Fuad Umar ke magana nan, ba mu wasa, kai ka san Cable FM ba mu wasa. An gaya maka Professor Isa Ali Pantami, aka ce maka Bachelor's Technology Computer Science, Masters of Science wato Computer Science, Master of Business Administration, Technology Management, Postgraduate Certificate, Research Method, Doctor of Philosophy, Computer and Information System, wato Professor of Cyber Security, highest academic rank. Makalin mutum na hankalin ke ka san kamar this is a big time gifted individual. Na hankalin mutum yake. Eh?
Ya to haka.
Shi yasa duba hasada bai da kyau, bakin ciki bai da kyau. Fact is fact. No.
Ka san tsoron da suke ji yanzu. Yau aka ce Pantami ya zama gwamna a Gombe. To ba ma Gombe ba, kalubalen ba iya Gombe shafa ba, zai shafi duka jihohin arewacin Najeriya ne, saboda daga lokacin in suka ga abin da zai yi a can, to talakawa su ma fa ba za su yadda a kama su kowane irin mutum ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Daga lokacin za a yi taking note, a duba, za a bar magana jam'iyya ne da sauransu.
Abin da amma dai mu dai mun zo mun sake nauyin mu, gaskiya mun fito da shi, muna fitowa da shi, ka gane ku?
To gashi ana
Duba, in ka je kai ka educate, ka karanta tarihin ƙasar Najeriya tun da ta karɓi independence, shaka ce maka baka fito da mutum da ya shugabancin ƙasar Najeriya da zaka ajiye qualification shi academic gaban shi Professor Isa Ali Pantami. Wannan bai sheka waji ka san kamar mutum ya zo ce maka kaman bai sa abin da yake ciki ba, ka san kaman bakin ciki da hasada ba ne, bai sheka ba.
Shi ne dai abin da
Don ƙasar Ghana da aka zo, in aka zo Africa gaba ɗai, aka ce wane ne baban Pan African, sha ce maka Dr. Kwame Nkrumah, ko ba haka ba?
Haka.
To in ka zo ka ajiye shi Kwame Nkrumah nan, qualification shi na Professor Isa Ali Pantami, shi dai Kwame Nkrumah ya gudu ya ce in dai wannan ɓangare ne ya yi, baka hadawa.
Subhanallah.
Ce sa nike ga muku kaman dan wa baban batun wasa nike muku ba, mu da bincike muke magana Kibla FM. Mun gode maka da kiran, Malam Bashir daga Kano State, Nigeria. Da muna magana ne da fact ne. Kaga wanga sunan nakin da nake kira wanga, mutane na ba su mamaki man kai, domin giant ne shugabannin Africa tun kaje zamanin da aka zo aka colonize Africa, su wato President Kwame Nkrumah na Ghana shi ne ake kiran shi shugaba baban Pan African kenan, baban independence in Africa kenan. Shi yake gan shi kaman yana da ilimi, ya kosa, ya yi kaza. In ka aje academic qualification shi, shi ka ɓoye, baka hadawa na shi Professor Isa Ali Pantami. Kaga ya buga hankalinka. Duba kasan South Africa, Nelson Mandela, ka zo kan Mbeki, ka zo kan Jacob Zuma, ka zo kan son shi, ga sunan da wanda ke kai, dukkansu Africa ta wato kudu, shugabannin kasan nan dukkansu tun da aka kafa ta, baka samu wanda za ka haje gaban shi Professor Isa Ali Pantami. Sai dai ka samu su sai bayan shi in terms of qualification. Nelson Mandela yana bayan shi, Jacob Zuma yana bayan shi, De Klerk yana bayan shi. Eh, in ka je shugabannin yau kuma, ina gaya muku, shugaban kasan Kenya Ruto, William Ruto, yana bayan Pantami wurin qualification. In ka je Ivory Coast, Alassane Ouattara yana bayan shi. In ka je wato Rwanda, Paul Kagame yana bayan Sheikh Pantami nisa. Senegal yana bayan shi. Amma ka zo ka ji wani ya ci tuwo ya ce maka kamar bai cancance, bai qualify ba ya tsaya takara cikin jihar Gombe, mutum da yake 85% shugabannin Africa suna bayan shi in terms of qualification, yana cikin top 15. Wow. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha, barkanmu da wuni.
Barka ka dai, ya sunan ka, daga nake kira?
Sunana Adamu Usman daga nan jamhuriyar Libya, Tripoli.
To, bismillah, za mu doki kira kaman guda biyu kuma sannan mu kulle wayan nan mu gama. Bismillah, fact da ya fito.
Muna godiya, na ji program da ake yi, wallahi Mustapha, muna godiya. Najeriya ana yaƙi da gaskiya, ana yaƙan masu gaskiya, kamar yadda a wasu ƙasashe ana yaƙi da cin hanci da rashawa, ana yaƙan mutanen banza. To Najeriya haka ake yaƙan mutane a Najeriya. Za a ga An tashi 'yan midiya da wasu mutane wanda suke da wata manufa a zuciyar suna yaƙan mutanen kirki kawai. Duk wanda yake ba da kuɗi ko wani mutum wanda ma ya lalata Najeriya. Najeriya kai lissafi inda aka fito, kamar lissafin nan da kai tun da aka zo siyasa 99 from today. Ka duba abin da ya shafi wutar lantarki. Farkon ministan wutar lantarki Ibrahim Kazaure, ka duba kuɗin da Obasanjo ya hudda saboda a yi wutar lantarki. Wutar lantarki nan zai yi ma Afirka gaba ɗayanta ma, amma kuɗin babu shi. Ka duba yanzu ministan da na wutar lantarki na zamanin Buhari na ƙarshe ƙarshen Najeriya, amma irin wannan mutanen duka suna nan da darajar su. To abin da yake faruwa Najeriya, mutane suna yaƙan mutanen kirki. Isa Ali Pantami ina kyautata mai kyakkyawan zato, wallahi zai gyara Gombe, kuma sannan wasu jihohi za su yi koyi da shi. Za a dinga sa mutane wanda ya kamata, ba mutanen da gwamnonin da za su bar kujeran wanda suke so za su rufa musu asiri ba. To wannan kawai shine kamar suna binne kashin su ne, ka gane, don kar a ji warin shi. Shi kuma Isa Ali Pantami zai zo da turaren shi ne da kamshin shi, saboda bai saci kuɗin kowa ba. Zai zo ya gyara Gombe, kuma mutanen arewacin Najeriya masu gaskiya da kuma talakawa in suka ji daɗi, ko ina za a maimaita irin shi nan zuwa gaba. Amma masu midiya ne da 'yan jam'iyyun siyasa wanda kai da kanka kana wani fati, kana ƙoƙarin kai ka san wanda kake karewa din mutumin banza ne kawai saboda ya baka wani abu ne. Sai mu ce Allah kawo musu.
Gaskiya ne. Duba, ka san ƙasar Afirka ta Kudu ko?
Eh, na sani.
Tun da aka kafa wannan kasan nan, shugabannin kasan duka tun farkon har na wannan lokacin ga ba samu ɗayan da ke da qualification irin na Professor Isa Ali Pantami ba. Ɗaya.
Wallahi ni dai ba ma Afirka ta Kudu ba a yanzu.
A muna ina baka misali Afirka ta Kudu shine ake kallon kamar cikin Afirka, wai Turan Afirka kenan. Ka fahimta ko?
Haka ne.
Shi yasa nake baka misali, na ce maka tun farkon wannan kasan da aka kafa ta, je bayan kafin zuwan Nelson Mandela mau, kafin Mandela ya zo, na kara muku ma ku je baya baya.
Tun daga Dikilak, ko daga Dikilak ma.
A kai yaro ne, qualification shi ƙarami ne gaban Sheikh Professor Isa Ali Pantami, shi de Klerk ne.
To ka gani?
Sai sa ta kaka wannan mutum da yake ya qualify ya fi shugabannin da suka yi jagorancin kasan South Africa tun farko har yau, baka samun ɗayan da ke da qualification shi. Shi kaga wani ya ci dakuwa ya bata korin shi, shi je kira ya ce maka wai bai sa abin da yake ciki ba, bai cancanci ba. Shi kai mamaki, wannan hasada ne, hankali bai doka. Ka gane ku? Mu dai mun ta faɗi muku gaskiya, domin nan ka san Kibla FM mu muna kawo gaskiya ne mu faɗi. Ka gane ko? Kuma mutum ka je ka bincike abin da muka faɗi shi za ka gani. Mun gode maka dan uwa daga Libya, Allah saka maka da alkhairi. Mutum bai baka mamaki. Duba South Africa, Africa ta Kudu, tun da aka yi kafa wannan kasan, aka kafa gwamnati, aka ta yi, aka ta yi, tun ma kafin ba yi mafarki shi Nelson Mandela ya zo ba, shugabannin kasan nan duka baka samun ɗaya da ya cancance qualification shi academically za ka ajiye shi gaban academic achievement da qualification na Professor Isa Ali Pantami, ko ɗaya. Shi wanda ke kai yanzu ga Ramaphosa nan, shi ne ake gama yana da wani wato wani karatu da shi da wasu guda biyu. To shi da ake gan shi kamar yana da wani abu nan ma ne yake da shi, da shi da su Mbeki nan masters yake da shi, wurin ya tsaya, ko ba haka ba? Da shi sa abin nan Mbeki da Clerk da shi Hendrick, su guda uku ga su ake gan kamar su wangama dukkansu ba wa shi gudan bachelors ga. Ce ka ce maka ka maka professor, ce ka ce bai cancance yi takarar jihar ɗaya cikin Najeriya Gombe ba, ya overqualify nake ga muku. Sai ta ni na so ni na back maganar nan ne da na yi na with fact ne wo, domin wasu nan sun jiya na she musu kamar maybe ni na faɗi dai ne. A ban faɗi dai ba ne, na gaya muku an muka ga abu fari ne, fari ne. Ka zo batun wanda ya cancance ko bai cancance ba, na gaya maka ya overqualify. Ga shugabannin nan da aka ce sun cancance, ga sunan, je ka duba qualification su, sai ka zo ka ajiye Qualification Professor Isa Ali Pantami, again, yana gaban 85% shugabannin Africa in terms of qualifications. 85%. Bi ma'anan ka aje su Tinubu, su menene, su Mahama Ghana, ina ne shugabannin duka cikin daki, in shi Professor Isa Ali Pantami zo aje qualifications su, in ya je nashi takardan gashi nan a lissafi, 85% wanda za su kawo sun saya bayan shi. Sauran 15% na za su yi tafiya tare ne. Shi sa shi na cikin top 15 cikin Africa shugabannin nan ka compare shi da su. Shugabannin kasa kenan. She shi ya zo yana run for wani ofisin da ke kasan shugabancin kasa. She wani ya ce maka bai cancanci ba, amma wanda suke jagorancin ƙasashen Africa ya fi 85% su. Ka use common sense ka, ka process. Muna kawo maka fact nan ne, ka kuma duk da kake wani faɗi maka wani magana, ka ta bincike, ka ta, you know, ka spend wani lokaci ka yi bincike, ka duba wasu ababa, ka fahimci abu da yawa. Ya sa in za ka yi magana kuma kana magana ne based on facts. Wasu mutane ma ba su yadawan ba. In ba ka so mutum, kana so kada ka faɗi gaskiya. Domin duniyan da ake yau, wannan mutum public figure ne, ya serve cikin government, ya yi aiki private sector, manya-manyan kamfanoni, record na ka gane irin wannan qualification na. Shi yasa kaka je ka yi ƙoƙari za ka yi kariya, ka canja abin nan da yake ba shi ba ne, domin me? Domin wani ce maka ya yarda kamar bai cancanci ba, amma dai me shi yi kwanta da hankali ya je bincike ya gan kamar ya cancanci kuma ya overqualify. Amma wani lokacin kana overqualify wani abu, amma shi ka zo da kanka kasa ka ce ka yi, domin me? Inda kai kuma kake son ka serve kenan. Amma inda yana so ya pursue wani bigger ambition, ya ce shugaban kasa zai saya direct, ma bai je wannan direction ba. In ya je ce kuma shugaban kasa zai saya kuma direct, wurin kuma ka zo wurin wannan qualification ga gaskiya na gaya maka, tun da aka kafa ƙasar Najeriya har yau, shugabannin ƙasar Najeriya da suka zo da suka wuce da wanda ke kan yau duka, ba ɗayan da za ka kawo shi qualification shi ka ajiye shi gaba gaban wato Professor Isa Ali Pantami. Shi dai ka kawo mishi wanda shi da mishin za su yi tafiya, Alhassan da Husaini, amma ba wanda zai je ka ce za ka ajiye shi gaban shi ba. Ranking shi kenan. Ka use common sense ka fawo. In ka je kuma tun 1999 da Nigeria ta zo back to democracy, shugabannin ƙasar Najeriya da aka yi tun wannan lokacin duka, ba ɗaya da ke da qualification da shi Sheikh Professor Isa Ali Pantami ke da shi. In ka je tun zamanin Ibrahim Babangida, in ka zo da shi Ibrahim Babangida, ka zo, ka zo, ka zo har yau, ba samu shugaban ƙasar Najeriya ɗaya da ke da irin qualification academically kamar Professor Isa Ali Pantami ba. To yanzu kai da ka saurari wannan duka, ka auna, kai ma kanka adalci, ka faɗi ma kanka gaskiya. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da presentations on Qibla FM. Until then, suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum.